Taro ƙwarai da gaske. Amma da Allah zan yi wata magana guda, ina ga kamar za ta taimake mu. Taujihi ne, ma dama ba ma yi sunanmu sakitai, sakitin kuma la ya taharrak, duk abin da yake ɗaure baya motsi. Allah ya mana kyauta, a wata 2 bayan nan duniya ta motsa. Shehu Mahi shi ya zamo hale, shi ya zamo shugaban Rabidatul Islamil Alam na Afirka gabaki ɗaya. Wannan kyauta ce ta Allah. Aikin da aka yi baya ne ya zo sake tabbata a yanzu. Allah ya mana kyauta, ba a taɓa samun kafa rabida a Najeriya ba, ba taɓa ba. Wani rikici da Shehu Ɗahiru yake magana, ba zai bar jikan Annabi malami ya kama jikan Shehu Usman Dan Fodiyo wanda ba malami ba. Rikici ne akan dukiya a Najeriya, sai aka nemi a ɗauko Rabidatul Islami a dawo da ita nan, saboda 'Yar Aduwa mai rasuwa shine ya ba da duk waɗansu Kiristoci na duniya na Najeriya bakinsu ɗaya ne, gwamnati tana taimakon su da dukiya duk shekara. Sai ya sa hannu cewa ba za a ba wa musulmai ba sai sun haɗa kansu. In sun haɗa kansu a bayar duk lokacin da suka haɗa kansu, wannan daga gwamnatin ƙasa ne. To a wannan lokacin ne sai aka ga cewa kuɗi ya taru a duniya, a Najeriya. Shine Izala ta yi farfaganda, ta yi iya ƙoƙarinta ya za a yi a raba kuɗin. Sai Shehu Ɗahiru ya ce ba za a raba kuɗi ba, ba za a karɓa kuɗi ba, saboda muftin Najeriya Sharif Ibrahim Saleh ne, mataimakin muftin Najeriya Shehu Ɗahiru ne. Idan za a raba kuɗi to a gamu a masallaci. Wannan shine abin ya gagara. Shine dalilin da sarkin musulmai ya nemi a ɗauko Rabidatul Islamil Alam a kawo ta Kaduna, amin Abuja. In an kawo ta to za ta zamo musulmai duk sun koma ƙarƙashi. Shine dalilin faɗan Shehu Ɗahiru da sarkin musulmi a wancan karan. Amma mutane mu da yawa ba su sani ba, da yawa ba su sani ba, saboda ba damuwa ake da midiya ba, ba damuwa waɗansu abubuwan sai ka san sirrin. Za ka ji magana ta fito, kai ka ce an cika fitina, an cika kaza, amma baka san me dalili ba, kuma kai ake taimako. Wannan abin da ya faru kenan, da aka rasa yadda za a yi, da Allah ya yi tajalli, sai ga halara ta fito ta gidan Shehu Ɗahiru. Da ina ganin ba da kafan dama ya duka ba, da kafan hagu ne da ya duka, sai ga Alhaji Ibrahim shi aka bashi shugaban Rabitat Alamul Islam na Najeriya. Duk wahabiya wannan kaf, billahi azimi, kujerar da suke nema kenan. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Mu muna faɗa da su, mun sani. Wanda ba faɗa sai ga kamar muna magana ne, ana ganin mu ma waɗansu yan iska, yan iska haka. Amma abin da muka sani kai baka sani ba, domin mun shiga wajen yaƙin da kai baka shiga ba. Abin da za mu faɗa kai ba za ka sani ba, amma mu mun sani. Na rantse da zatin Allah, motsin Izala a Najeriya, na rantse da zatin Allah, a cikin 100 na san 70. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Kuma na faɗa ba sharri ba ne, ba ƙarya ba ne, babu ɗaya. Na sani. A to hadis bi ni'matillah. Saboda wanda suke mu'amalan da su abokananmu ne ai. In kuɗi aka ba wa mutum da daddare rufe idon sai ya ja ya yi shiru, abokananmu ne suke kai kuɗin, kuma muna sani. Kuma za a faɗa mana kuɗin adadi kaza ne, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Kai da ba hanyanka ba ne baka sani ba. In mun sani muka yi magana, ka ƙyale mu a kujeranmu. In ya so in ka ga dama ka yi abin da za ka yi, amma dai ba mu canza ba. Wannan ne ya sa Izala take tsoron mu, ba wai dan Allah ba ne, ba dan Allah Izala take tsoron mu ba, sanin sirrinta ne. Kamar yadda kwanan nan suka je suka sayar da imaninsu. Kwanan nan an yabi mutane shida, mutane bakwai, an tafi da su wajen shugaba a ministan Abuja. Suka ce wa ministan Abuja Su sun ƙara rayuwansu, ba su yi wa 'ya'yansu komai ba, suna kiran mutane zuwa ga Allah. Saboda haka ya kamata a musu wani abu. An ba su fili guda bakwai, kowane fili ɗaya miliyan 100 aka sayar da shi. Babban bai sayar da nashi ba, bai sayar ba. Wannan magana nake faɗa, kun ga dai duniya ake faɗawa, ba na shakka. Kuma aka tambaye nan ce wane ne ya ba da kuɗin, wane ne ya kaza, wane ne ya kaza. In mutum ya isa ya karyata. To a cikin mutanen mu haka kowa ya sani. To an yi wannan recently, bai kai wata ɗaya ba, sai aka ce kuma duka su guda shidan su ba da miliyan 30-30 don a raba wa sauran, su su riƙe sauran. Dan ɗariƙa, yaushe kake da wannan lokaci? Bayan an barka da salatan Tunajjina, an baka jauhara, kuma jauhara ma kamali, yaushe kake da wannan? Mai fushi da fushin wani yana zaune yana tumbatsa, ransa na ɓaci akan addini, addini ne, shi sai ya mutu, sai ya mutu. Ana hana shi, shi sai ya mutu, sai ya mutu, sai an gaba da mala'ikan ya gane a shafa juyayen karatu ne, ba wasali ake mara. Wannan abin da ke faruwa kenan. Wannan ya sa mu a iya tunaninmu, na yi zama da 'yan Izala manyansu, zan ce na yi zama da Fama, na sa yi magana da Kega, na sa yi magana da Bello Mai Taba, na sa yi magana da ya Rasula sakatarinsu, saboda forum ɗinsu yadda suka shirya. Mu 'yan ɗariƙa kullum raka ku muke yi kawai, kuna ci kuna zagin iyayenmu. Wannan karon ba haka ya kamata za a yi ba. In wannan ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, mu ce ga namu, mu haɗu da ku mu zaɓe shi, naku kuma mu haɗu da ku mu zaɓi wancan, saboda kuna zuwa kuma na ƙaryan addini, mu zo mu zaɓa ku ci gaba da zagin iyayenmu. Wannan karon ba zai yiwu ba. Mun zauna da Fama awa 2.5, kuma duk an shirya. A cikinmu ne aka watsa, aka ce ai ba wanda ya isa ya sa wani ya zamo shugaba a Jos sai Sani Yahaya. Sai ce to babu laifi. Yadda aka yi hakan, bari in gaya muku wani abu. Na san siyasa, ni dan NEHO ne, kuma na rayu a gidan NEHO, na rayu a wajen da NEHO take tashi. Ga wanda suka mana training, ga su, in ba ku san su ba. Duk wanda ya san 'yan taya ya san NEHO ne, kuma duk wanda ya yi NEHO ko ya san siyasa. Mu almajirai ne, amma duk karatun da ake gaya mana na siyasa mun haddace, yana kan mun sani, sai dai in ba za mu yi ba.
Gaske.
Ba dan ba dan ba. Zan gaya muku, akwai wani mutum, wani daga cikin malamanmu na NEHO, yana bin wani mutum bashi. Yayi yayi, babba ne, alkali ne, ya ƙi biyansa. Ranan sai Allah ya kawo, sai wani ya kama wannan alkalin da matarsa. Muna zaune a 'yan taya, sai ce kudinsa zai fito. Kudinka zai fito? Ya ce wallahi kudinsa zai fito. Sai ya ɗauki hayan wannan samarin da ya kama alkalin, sai ya riƙe shi, suka je kotu, suka tsaya, sai ya ɗaga hannu alkalin ya gaida shi, sai ya ja wannan suka fita. Da yamma bayan la'asar sai gashi ya zo ya fakin, ya haura ya biya kuɗin. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Wannan NEHO ne, sanin duniya ne, ilimi ne kuma sai da shi. In ba yi amfani da irin wa'annan title din ba, to ana gama da mu. A ɗariƙance, lajana mu ne ya kamata mu ƙarfafa ta. In muka ƙarfafa ta, ba duka mu ba ne za su so ta. Za a ce wani bai dace ba, wani bai dace ba. Da bai dacen ba, kai ka yi shi a level ɗinsa, akwai abin da zai yi wanda kai ba za ka iya ba kuma. Me zai hana ka cire damuwarka a taimake su? Saboda Ko yaya in aka ce ɗariƙan ne za ta sa mutane 10 ko 20 su amfana, wanda a yanzu ni kaɗai duk wani mai neman mulki na siyasa a nan Jos zai zo wajena ni kaɗai, amma ya zo ya bani ni yake ba, yana ganin na cancanta. An taimake mutanenmu? Ba yi ba. Amma a haɗa kan nan ko ba daɗi za a zo wajen al'umma ne. In aka zo wajen al'umman nan kuma sai mutane 50 ko 40 sun zatin Allah, wanne ya fi? To wannan shi ya fi amfanuwa. To wannan ne ya sa ko ba komai za mu gwada kanmu. A siyasance muna da ɗabi'a guda biyu. Muna da jama'a kafin a gane na mu dan su gane, kar mu dinga tsayuwa ba mu fahimci inda muka sa rana. In abin yayi alheri ba a kanmu bane, dole za mu mutu, wasu ne kuma za su biyo baya. Amma a yanzu a ce ni kadai ne kawai za a zo wajena, kuma Ridwanu ya cancanta a je wajen su shi kadai, ko Sarkin Sharifai a je wajen su shi kadai, ba inda za mu je ai. Kullum a haka za mu kare a shirme da taimako. Jama'a, a yi haƙuri, watakila na kawo abin da bai yi daidai ba, amma dai mu fahimta za mu amfanar, za mu amfanar. Magana da za mu ce, Allah Ubangiji ya karfafe mu akan haka. Mu ma'aikatan Shehu Tijjani, mu ma'aikatan Shehu Tijjani, ko yaya ko yaya, wallahi tallahi manufar sai ta amfanar da 'yan ɗariƙa. Ko da wani ne ya zo ya ce in baka yi da mu ba za mu yi da kai ba kawai, baka zo wajen mu ba za mu yi da kai ba, ba za mu yi ba kawai. Eh, amma in ka zo wajen mu ko yaya sai mu duba mu sa ka a mizani. Ba zuwanka shine ci ba, alkawarin da za mu ɗauka in muka raba hannu ba za mu dinga shiga abokanan gaba ba. Waɗansu daga cikin ɗariƙan sai mu ci a nan a nan mu faɗi. Haka kuma duniya take. Wannan mun yadda za mu zaɓe shi, mu yan ɗariƙa mun ci a zaɓe shi sai mu ci. Wannan kuma mun zaɓe shi mu faɗi. Haka abin yake. Ba wani mutum ɗaya da zai auri mata, ba wani mata ɗaya da maza biyu ne suke auren ta ɗaya ba fasika ba. To kuma duniya haka ce, karuwa ce, haka ake yi. Saboda haka in Allah ya taimake mu za mu tafi akan wannan matafiyar, kuma za mu ga yadda abin zai ba mu amfani. Matan mu za su gane inda muka sa kai, albarkan Sayyidina Rasulullahi. Allah ya ji tausayin mu ya haɗa kanmu, domin gashi nan Allah ya fara mana. Ga Halifa Sunusi, ga irin yakin da yake yi. Ga Alhaji Ibrahim Dahir Bauchi, ga irin yakin da yake yi. A sama Allah ya ajiye mana wanda da wuya su mutu lokaci ɗaya. Shekarun su ai bai kai su mutu ba. Ai haka ne, wanda suke manya su ne ake ganin mutuwa na kansu, ko ba haka bane? In mun kamar irin muka mutu ya ce tsautsayi ne. Allah kuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar lazim salatan tamla al azala wal abada zaman wa makana wa darubati fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
A jama'a, da Allah a zauna mu yi addu'a, shine abin da ya rage mana. Kafin addu'a, chairman zai yi jawabin godiya, sai kuma mu rufe da addu'a.